Sannan duk wanda yake da uwa, zan bashi wata formula. Ka yi haƙuri da ita, amma za ta yi ma amfani. In za ka yi aure, kakka nemi matar sai ka zo ka samu babarka. Ka ce, "Baba, nemo min mata, zan yi aure." Ka ba ta ta nemo.
Ai ba za su gane wannan yaran ba.
Ba za su gane ba ko? To shi kenan. In kai sa'a za ka samu ɗayan uku. In kai mata haka, ka ba ta daraja, ka ba ta kima. Wata za ta ce, "A'a, ka je ka nemo wani, na yafe maka." To in ka nemo, sai ka gaya mata ‘yan wacce ka nemo. Ta ji an saka ta a abin tun farko. Amma ka je ka kama neman aure, ta iwa ma ana zagin babaka a gurin, ko waɗanda suke faɗa da babaka ne, ko wanda suke gaba da babaka, ko wanda san darajar babaka ba. Tun daga yau ma baka ma gaya mata kana yi ba, kai ta kwashe kuɗinka kana kai wancan. Tun daga nan baba ta fara tsoronka, ta fara tsoron yadda zaka kawo. Amma in kai haƙuri, ka ce, "Baba, zaɓo mun, kin dai san irin wacce nake so, amma ki zaɓo mun." Za ka kasa ta a wani tunani, za ta yi ta tunanin to wa za ta samo ma. Wallahi sai ta ƙure akwatu, za ta yi ta bincike, 'ya'yan dangi ne, 'ya'yan 'yan uwa ne, wane ne, wane ne, kuma za ta duba kai ma yanayinka. To wannan wacce uwa ta zaɓo, ko kuma in kai ka zaɓo, ka gabatar da ita ga babarka, shine mataki na biyu. In baka yarda babarka ta zaɓo ma ba, to ka gabatar da ita ga babarka: "Na samo mata, kin ganta, 'yan gidan wane wane ce, kin yarda in ci gaba da neman ta, neman aurenta?" Ka yi mata me? Ka ba ta daraja. In baka yarda ta nemo maka ba, to in ka nemo, ka nemi shawararta, ka nemi yardarta, ka gaya mata 'yan wace ce, kuma ka ce sai ta yarda za a ci gaba. To anan za ta san cewa lalle ko ta an yi auren nan, ba za ka karkata ga matarka ka zubar da wannan tsohuwar ba. Kuma ita ma matar in ta za ta san uwan nan tana da daraja, ba wacce za ta zo ta rena uwarka kuma a ci gaba da zama ba ne. Wallahi waɗannan abubuwan duk na sun faffaru ne kuma suna faruwa. Shi yasa kar ku yadda ku auro yaran da za su wulaƙanta iyayenku mata. Yawwa,